أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ci gaba da karatunmu na littafin Muwaɗɗa ta Imam Malik. Muna cikin Kitabul Aqdiya, littafin da kai wato za mu tashi sabon littafi, shine Kitabul Aqdiya, littafin da ke magana akan hukunce-hukunce. Bayan wani ɗan gajeren hutu da aka tafi da bai wuce sati guda ba, wanda kamar yau aka tafi wannan hutu, amma ga shi har an dawo. Daman haka lokaci yake, wa bainal ayyamu tudawiluha bainan nas, haka lokaci suke suna wucewa kamar rusab, kamar wucewar girgije. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi mana umarni da wato amfani da muhimmanci na lokaci, saboda mutum ya amfani da wannan dama tasa kafin ta kubuce masa. Wanda a cikin wannan hutun aka yi, wanda abin da ya ƙara ja mana wannan hutun, a ƙa'ida ran Asabar ya kamata mu dawo, amma saboda duba da biki da aka yi a cikin kuma wannan layi na makaranta, muka ga cewa ya kamata a ce mu dawo da shi, mu mai da shi ranar Litinin, saboda karatun namu ya fi tafiya daidai, ba ana karatu kamar ana biki ba. Shi sa muka mai da shi a aka mai da shi ya koma ranar Litinin, an muka ya shi ranar Litinin. To gashi nan dai har Litinin ɗin gashi ta zo, kuma za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. Za mu ci gaba da karatun Muwaɗɗa da Sahihul Bukhari insha Allah rabbi. Kuma za mu dawo da tsari na muraja'a da muke yi idan muka zo makaranta, musamman da magariba. Ba lallai a ce ni da safe, amma dai da magariba in Allah da za mu na muraja'a, saboda duba da lokaci da ya ƙara tsawaita. Inda da muna shiga makaranta wani lokacin sai 7:30, amma yanzu kusan tun 6:17 an yi kiran sallah, ana shiga da wuri. Za mu yi amfani da wannan dama saboda lokaci ya sanyi, dare na yin yana saurin yi. Za mu yi amfani da wannan dama muna yin karatu tunda muna da tazarar lokaci mai yawa. Sannan kuma za mu ci gaba da tsarin karatun da kuke yi na muraja'a a cikin gurin in Allah yarda, insha Allah rabbi. Kuma za mu ci gaba da bibiya sosai da sosai. Abin da ya sa ban ɗauki abin da zafi sosai ba saboda duba da dai wannan hutun, to amma shi ma yanzu za mu ƙara ɗauka abin da zafi, muraja'a da ake a cikin gurin babi biyar biyar a dukkanin sati. Sannan Allah da zudin da muka ajiye da Alburda, za mu na ƙoƙari dai a cikin sati dai a ce dai koya ne shi ma mun ɗan taɓa shi, saboda bai kamata a ce an sa littafi ba a gama shi ba. Koya ne ana taɓawa har a gama, in ta kama a cikin littafan da muka yi muka ajiye mu ɗora, an gane. Amma za mu na ƙoƙari dai muna ɗan shishigo da littafan da muka ajiye a hankali hankali, ko da a ce ba mu yi shi a sati kullum ba, a ce dai muna samun dama wani lokacin a sati mai ko da littafi guda ɗaya ne a cikin littafan da muke yi, kuma ajiye su baki ɗaya, wanda a ce ana motsa su. Inda daman ƙa'idojin littafan galiban za ku ga idan majalisi ne bai fa a sati su ɗaya ake yin sa ba, ake yin su. To amma mu duba da lokaci da muke da shi kafin lokacin da ya ƙare mana, bisa muke amfani da wannan dama muke yin wato muke yin a karatun. Allah da za mu dawo da karatu dogon hutu da muke da shi daga nan har kusan har zuwa azumi, shine kusan hutu mai tsayi. In Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi abubuwa masu yawa, za mu ribaci lokaci mu yi abubuwa masu yawa a cikin wannan dogon zango da muke da shi. Insha Allah rabbi za mu ƙaru ƙaruwa mai yawa. Kuma muna roƙon Allah kuma ya ce ba mu dama a wancan lokutan, Allah Ubangiji ya ƙara mana dama a cikin wannan lokuta, domin shi ne yake ba mu dama ga ku kanku ya cire muku uzurruka wanda za su iya zuwa ya taimake ku. Idan ya so sai ya haɗa ku da wasu uzurrukan wanda ba za su bar wasu daga cikin ku su zo ba. Sannan shi kansa ne yake, shi ne yake ba ni dama domin na samu na zo. In ya so sai ya haɗa ni da wasu uzurrukan wanda ba zan samu dama na zo wannan karatun ba. To kun ga dole mu gode wa Allah da wannan dama da kuma Allah ya ƙara mana, domin ƙa'idar su ta faɗin cewa la in shakartum la azidannakum. Idan kun gode, Allah zai ƙara muku. Wato muna addu'a a wannan biki da aka yi da waɗanda aka yi musu na baya, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da arziki mai ɗorewa. Su kuma wanda za su zo daga baya, su ma ya Ubangiji Allah ka shige musu lamura, ya shige musu gaba, da duk wanda suke da niyya da kuma wanda Allah yake ƙoƙarin kawo musu, ya Ubangiji kuma ya ba ku, kuma ce ya ba mu, ya ba ku mazaje na gari, mu ya ba mu mataye na gari. Muna yin wannan addu'a. Sannan akwai abubuwa guda biyu da suka faru. Abu na farko, kamar lokacin da na sanar a gurin cewa na wani ɗan uwa wanda ya haɗu da ibtila'i, na so a ce sai bayan hutu zan yi magana, to amma saboda abu ne wanda yake yana cikin addu'a da ake kiranta addu'ar igasa. Wato addu'a ta igasa shine addu'a da ta gaggawa, irin wanda mutum kawai so yake ya escaping, baya son ya ƙara ko da minti ɗaya face ya yi, face ya wannan, face ya fita daga wannan damuwar. Shi yasa na ga cewa ba zai yiwu mu bari sai mun dawo hutu, faɗa mana hutun nan. Ba zai yiwu mu ga cewa sai mun dawo hutu a ce sannan zan roƙe ku da addu'a ba. Sannan ce ku yi mai addu'a tun lokacin hutu. Ina zaune cikin iyalansa, bai daɗe da yin aure ba, bai fi wata 10 ba, son ko 11, bai fi wata 10 ba. Allah ya mai wannan jarabawa. Na gaya muku ko ƴarsa bai samu ya gani ba, tunda a cikin satin da matarsa ta haihu, a cikin satin ma yana cikin irin station haka a ɗaure, bai samu ya gani. Gashi kuma har Allah ya kaddara ka ce an kai shi prison, abin da yake ɗan akan matsalar kuɗi. Wanda shawarar da na baku a wannan lokacin, duk lokacin da kuka ga mutum a cikin ni'ima, to abin da ake so ga mutum, kakkace zaka na kallon wannan ni'imar da Allah ya wannan bawa nasa, har ta tsaya ta tsokane ma ido, har ta shiga ma hasada. Dan kai wannan baka kallon na ƙasa da kai, za ka zanto ka samu cuta hasada, hasada ta dinga shigan ma. Sannan abu na biyu, za ka zanto har abada ba za ka ƙara gode wa Allah ba, domin duk lokacin da Allah ya baka, ko ya baka irin nasa, to za ka hango na wani ne wanda ya fi shi, domin duk bala'inka, duk bala'inka, duk me za ka kai, sai ka ga wanda ya fi ka. To haka Allah ne ta haɗa ka da mutane, sai ka zama abu kaza sai ga wanda ya fi ka, sai ka zama abu kaza sai ga wanda ya fi ka. Shikenan kullum so kake ka kamo wannan, in ka kamo wannan so kake kamo wancan, har abada ba ka taɓa gode wa Allah ba. Daga lokacin da mutum ya zamto baya gode wa Allah, to kuma rayuwarsa ta riga ta lalace kenan. To yasa duk lokacin da mutum za ka yi abu, kalli na ƙasan ka. Lokacin da yake cikin hali, yake kalli to wace suwaye a ƙasan ki, suwaye suke cikin bala'i, su kuma wanda suka bi, sai ki ce alhamdulillah, sai ki ce alhamdulillah. An gane ko? Wannan shine abin da muke so a mutane su lura da shi. Sannan abu na ƙarshe, wata ƙadiyya da ta faru a cikin kusan satuttukan nan kan wani daga cikin mai wa'azi da karantarwa na addini, aka yi akan wata magana wadda ni na faɗa cewa irin wannan maganganun ba na son su sosai, ban fiye sa baki a ciki ba, musamman idan ya shafi an ce abu ne wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda lokacin da kace zaka sa baki, wani da wata manufar zai kalli wannan abin, ya samu wata dama da zai ƙara faɗar wata abin wanda saƙon ya fi na wannan wanda ya faɗi wannan abin. An gane? To yasa wani lokaci ya ce a sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko na iyayensa ko wani ne, tsakani da Allah bana son na biyo ta wajen. To amma wani lokacin abu ya biyu, musamman tunda ilimi ne, dole wani lokacin sai an faɗakar, saboda a kar ya zamto cewa kun ji daga wani bakin, ya kamata ku ji daga bakin da ku yarda da shi, tunda mu abin da muke faɗa kuma insha Allah rabbi Wato babu wanda aka haifa kowane ne shi da za a ce misali ya yi abin da yake ba daidai ba kan addini ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce ba za mu iya fitowa wai mai raddi ba saboda malamin mu ne ko wane ne. Ba taɓa yiwa ba, ba taɓa yiwa ba. Kamar yadda wani malami ya faɗa ya ce uwa ta kasa ta haifi wani wanda zai zo ya faɗi wani abu akan addini ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun kasa fitowa mun yi magana idan har abin da ya faɗa hakan ne, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Bisa za ku da an ce yawanci a kamar wanda suke jin karatukan malaman, za ku da ana cewa su dama ai ba su da biyayya wa malamansu. Za a ce wa'ancan su ne masu biyayya muridai ne saboda za su durƙusa kasa, za su yi kamar su cinye su, wa'annan kuma za su zo suna miƙa musu hannu. To tsakani da Allah, duk wanda ya san irin masu wannan aƙidar zai san cewa daman mafi yawanci za ku ga akwai ma raini wani lokacin sosai tsakaninsu da malaman. Wani lokacin akwai ɗan raini, za ka ga wani malamin da kana son wancan malamin ba ka son wancan, amma su ko inda aka ce ba su wata aƙida ce ba ka taɓa samu da wannan ba misali, saboda me? Ba makauniyar soyayya, ba makauniyar soyayya. Isa duk malami na Allah, aka ga wani lokacin Sayyidi Umar idan yana tafiya wasu suna bin sa a baya, sai yake hana ya ce ku to mu jera, dukan mutum yake yi, dan me zaka tafi a baya? Saboda ka ƙara mai girman kai, ka ƙara mai girman kai. Saboda idan kana wannan makauniyar soyayyar, duk abin da malamin kai ba za ka taɓa iya ganin cewa wannan kuskure ba ne ba ko ba daidai ba ne ko ba za ka iya faɗa ba, za ka iya faɗa ba, za ka iya faɗa. To gaskiya mu ba za mu yi wannan makauniyar soyayya ba wanda ya isa, saboda duk wanda kuka cewa muna jin karatunsa ko muna mai biyayya, muna mai ne saboda wato yana ganin kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'inan mun kana kowa shi daga lokacin da ya daina mun raba gari da shi. Haka Allah ya ce qul in kana aba'akum wa abna'akum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasuli fatarabbasu. Ya lissafo sun fi wajen guda takwas, iyayenku ne, 'ya'yanku ne, matayenku ne. Idan har suka kasance sun fi soyuwa a gare ku saboda san da kuke wa Allah da manzansa, to ku yi kirda. An gani? Da haka babu wanda ake wa so da ya kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane ne shi. Bisa idan mutum ya yi abin da ke ba daidai ba, idan mutum ya yi abin da ke ba daidai ba, dole za a fito za a yi, za a faɗa. An gani? Wanda shine amana. Ba ruwanka da wannan malamin kowaye kowa ne, in yi ba daidai ba za ka faɗa inda ka san ba daidai ba ne ba. To amma abin da ke faruwa, mutane ne ya isa, mutane ne ya isa, mutane ne yawanci kamar yadda nake faɗa, da yawa masu da'awar cewa za su kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko za su kare addini, ƙarya suke yi, ba kariya ce a gaban su ba, munafukai ne mafi yawancinsu. Wata manufa ce a cikin zuciyarka, wanda in dai mutum bai cire wannan manufa a cikin zuciyarsa ba, to zai taɓa zama yi addinin sa lafiya, zai taɓa zama. Za ku ga yawanci masu zage-zagen, in ka je ka gama aunawa, ina faɗa da daga wanda suke ɗan Kwankwasiya, saboda shi wanda ya faɗa ba shi da alaƙa da Kwankwasiya ta kusa ko ta nesa, hasali ma rikici yake da su. Idan ga suka samu wannan damar, suka samu wannan damar wajen su ga cewa ba za su soke shi, su zage shi, su yi ya za a yi su kulle shi, kulle shi, sai suka samu wannan damar. Bisa za ku ga, amma shi da yake shugaban da hankalinsa da ƙoƙarinsa har yanzu kun ga bai tsoma baki a ciki ba. Kuma shi da kansa yake faɗa cewa kamar yadda na ji shi uba ne, ba ruwansu da wani ɓangaranci kowa ya abin da ya zo mai daga daidai shi ne ɗauka. Kuma wannan shi ake son shugaba, shi ake son shugaba, saboda idan ka biye wata mutane za su kai ka su baro ka. Sa kuma kusan har yanzu bai sa baki a ciki ba, saboda abu ne na adalci, tun da dai malami ne ko ba haɗa shi da malamai yan uwansa, abin da ya faɗa kai ba kai saka gano ba, ka ƙyale shi. Idan malaman suka zo suka mai hukunci, wanda kuka sa suka yi mai hukunci iyaka ne, to shikenan kai kuma ba ruwanka, sai a yi hukunci yadda doka ta tanadar kenan. An gane? Amma kai da kake misali gwamna kana aikin ka, wannan aikin ba naka ba ne ba, aikin malamai. Kuma shi ma abin da ya ƙoƙari kenan, ya ga cewa ya bar shi da malaman. Kun ga abu ne wanda idan har abin da aka faɗa ɓatancin ne, malamai za su bayyana. Ga shi nan za a yi live kowa ne, in ba ɓatancin ba ne ba, malamai za su bayyana.
To amma su wanda suke masu irin shegiyar aƙida, tun da na faɗa, tunda mutane kala biyu ne, akwai wanda suna son jam'iyyar ta siyasa, amma tsakanin da Allah sun fifita addinin su akan siyasa, suna nan da yawa wanda ba ruwansu ko ɗan jam'iyyar su ne abin da yake ba daidai ba za su yi mai ragargaza. To kun ga wannan shine ake so. To amma akwai waɗanda soyayya ta siyasa ta makance musu ido. Waɗannan mutanen na tsani irin wannan mutumin da ake ga cewa akan siyasar sa babu abin da ba zai iya, babu wanda ba zai zaga ba. Wani zaki ji idan babansa ma ya saba da wani wai uba, wannan an samu da yawa. Idan mahaifinka, wai mahaifinka wanda ya raine ka, ya taso da kai tun kana yaro ƙarami, ya baka ilimi, ya baka wane ne, akan wani wai wani kan ma da zage shi, wani dan kaza kaza na siyasa, wai sai ka ce za ka raba gari da mahaifinka. Ta Allah, ina wani jahilci wanda wallahi da a ci za ku je ku ido biyu da shi, in kai wasa ka zo kai mai wani abu, wani zagin da ne ma Allah ne kaɗai sani, bai san kana yi ba, wai ka raba wai gari da mahaifinka akan wani wai ɗan siyasa. Isa ga ɗan siyasa za ka so shi ne saboda me? Ƙoƙarinsa da ka gani yana yin daidai, sai ka so shi akan wannan. Amma ka zo kai wannan makauniyar soyayya, makauniyar soyayya, wannan kowa ne ma kai ne wannan makauniyar soyayya haramun ne, haramun ne in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda aka fi samu da wayannan makauniyar soyayya su ne wayannan mutanen, wanda wannan ba daidai ba ne. Kowa ka so shi haunan ma daidai daidai. Wannan shine. Nan mutum na biyu shine wayannan mutanen a wasu ɓangare, inda ba zan ce gabaki ɗaya ba, ɗan Tijjaniya. Dalili shine musamman wanda suke irin abin da ya shafi haƙiƙa da wane ne, irin wanda suke gaskiya ce komai Allah ne kowa ne. Akwai wani littafi sunansa Jawahirul Ma'ani, wani littafi ne wanda Shehu Tijjani ya rubuta shi. Abubuwa ne na darajoji da za a faɗa akan wannan salati na Salatul Fati da waye da waye, abubuwa ne kwaɓa ne masu yawa. To abin da aka ce shine, shi littafi idan mutum ya kawo shi ce littafi ne kowa yi, kowane littafi in dai da gaske ne, ba littafin da ba za a fito da shi a karantar da shi ba, in dai ilimi yake bayarwa, ba littafin da ba za a fito da shi a karanta shi ba. Sai aka ce misali, abin da aka ce shine idan gaskiya ne, su da suke cewa sai su fito da littafin sai su karantar da shi kowa ya ji, dan a san abin da ke cikin aƙida ban da munafunci kenan, an gani? To sai suka ki fito da shi, shi kuma to tunda kun ki fito da shi, shi bara ya fito da shi ya karanta. To wannan dalilin su ko daga taɓa musu shehunsu wasu kenan da gaske ba gaba ɗayansu ba, to wanda duniyar ma ya tashi da abin da ke cikin ta. Wannan dalilin shine ƙara haɓaka abin, shine ƙara haɓaka abin, shine ƙara haɓaka abin, ya zamto cewa daman burin su kenan ya fara karantar da wannan abin, ba za su yi ƙoƙari su ga cewa sun ji da shi. Sannan na gaba akwai 'yan ƙur'ani su ma, saboda kun san in ba kuma ta ba a kwanan nan wani wane ne masussuka ne kinketa su na riƙe wani masussuka za ku gan shi wanda yake cewa wanda yake ƙur'aniyun ba ruwan sa hadisi, in ba ku manta ba sun yi rikici a kwanan nan da shi. Za ku ga wannan ɗin su bidiyoyin su suke tasowa a kai bidiyoyin su, wani masussuka za ku gan shi kullum da babban riga ka ni eh ina ɗan Katsina ne.
Ɗan Katsina ne.
Tun a fuska za ki gama ni tun kan ka fara sauran sa ka san ma me za ka ji cewa ka tsane shi ma gaba ɗaya, irin ɗan ƙauyen nan ne. To za ku ga kuna suna yawan rikici, suna yawan yin rikici, suna yawan yin rikici da shi akan wannan. To su ma suna ɗaya daga cikin wanda suka ƙara kunna wutar ita ba zuwa lafiya ba. Abu na biyu, abu na ƙarshe, su ne ‘yan Ashabul Kahfi da kuma abin da ya shafi shiya. Su zama ‘yan Ashabul Kahfi an ƙulla malamin su, su suke a mutuwar kasko, inda an ƙulla malamin su bara su ma su yi ƙoƙari cewa a mutu har sarki da liman sai su. To shine abin da suke so. Kuma ni abin da ke ban mamaki da su, ana ji? Abin da ke ban mamaki da su, kuna ji? Abin da zai baka haushi, za ka nuna wannan ƙalubalantar da ne musu, kuma na so a ce wani ya tamka, amma sai na ga duk cikin sai su comment, amma ba wanda ya tamka. Shine ya isa na ce yadda ku gane cewa sun ha'inci malaminsu, ba sa yin karatu. Hadisin fa da ake magana, hadisi ne, hadisin da yake cewa Min karamati ala rabbi, hadisin da yake cewa daga cikin karamata da Allah ya mun, wulidtu bikitani, an halice da kaciyata, masruran a maktunan masruran, sannan walam yara adun sau'ati, an haife ni da kaciyata da kwallina, babu wanda ya ga, ba wanda ya ga tsiraici na, inda manzo Allah ya faɗa. Abin da zai baki mamaki, hadisin Anas ne. Daga cikin wanda suka rawaito hadisin da Anas da Abu Hurairah da wane ne. Shi kuma Abdul Jabbar duk wani hadisin Anas, duk hadisin Anas ya bi shi, ya baje shi, ya baje shi. To amma saboda jahilci irin nasu da ba sa yin karatu, sai tsabagen musu da waye, sai ga shi wai su suke wai goyon bayan hadisin. Isa na gaya musu ce idan da a ce kuna bibiyan malamin, kun san manhaji na malamin ku, zan rantse da girman zatin Allah kuka fara ba zan ba. Yau da a ce wani zai je wa Abdul Jabbar da wannan hadisin, na rantse da Allah sai ya soke shi. Misali, saboda hadisin Anas ne. Ka'ida shi ba wai hadisi da ifi ba kowa, a'a, daman su an al-istima, na gaya muku aqida Abdul Jabbar ba wai aqida shi'a bace ba. Bisa abin da shi kansa yake faɗa, aikin da suke ya fi ƙarfin na shi'a, haka ya faɗa. Su aqida ce ta asali al-mustashriqun, wanda suke turawan yamma, mutane ne wanda su je su koyo addini, kafirai ne fa, za su je su koyo addini, za su shigo garin Larabawa da sunan kamar su musulmai ne, wanda gidan shi ya sa sunansa Muhammad waye da ya kawo ga suna sunan su, zo su koyo addini. Shi malamin su Goldziher, idan kin je yadda ke karantar da mu da ake sha mamaki, za ki sha mamaki, zai karantar da mu da larabci ko idan ko ta sa da shi baki zaki kore shi ba. Goldziher shine babban shugaban su, sun iya addini sosai, baki zaki kore sa addini ba. To sai suke shigowa, idan suka zo sai su bi Bukhari, su Bukhari da Muslim din duk sun iya su, sai su na bin hadisin wani hadisi, misali sai su ɗauki hadisan Anas baki ɗayan su, me ya shuba a ciki, sai su ɗauko wannan shuba sai su wullata, sai a ce kun ga fa abin da ake jingina manzo Allah sallama fa, duk wanda ya je bin littafan su za ku ga ne, kun ga abin da ake jingina manzo Allah ba, sai ka ji an ce kai eh fa haka ne fa, to kun ga idan haka ne wannan hadisin bai inganta ba, kuma a cikin Bukhari yake da Muslim, to ku ashe ana cewa hadisi akwai babu da ifi a cikin Bukhari, ashe ƙarya ne. To kun ga tun da aka samu hadisi da ifi a cikin Bukhari da Muslim, to kun ga shikenan kuwa hadisi ma ba ma Bukhari da Muslim ba, duk hadisi sun rushe. To haka suka dinga yi. To amma lokacin da suke abin sai bai yi tasiri ba, saboda kowa ya san kafirai ne, kun san kowa ya san musulunci suke yin ƙoƙari. To amma suka tashi suna da kuɗi sosai, sai suka dinga yin ƙoƙari irin su Masar ɗin nan, Misra, suka dinga ƙoƙari, suka dinga samo musulmai a ciki, irin su Ahmad Amin ne Fajr islam da wane ne littafin sa akan al-Islam guda uku, Ahmad Amin dan Misra ne. Suka je suka dinga zuwa suna ɗauko su, idan suka ɗauko su suna shaƙa musu aƙida. Shi sa duk wanda ya je da niyyar koya addini irin su garin Germany da waye, to sai ya samu wannan aƙida. Daga wai in ban da tsabagen rashin mutunci, wai baka je wannan ba, Saudiya ba, baka je waye ba, wai sai ka tafi irin su wannan garin, wai ka je koyo addini. Ko Misra ka je koya addini, sai ka gane baka da wani, sai aƙida an koya ma wannan aƙida. Saboda su ma garin Misra mafi yawancin su mugayen lalatattu ne, atattu ne. Saboda abin da ya fara cutar su, abin da ya fara cutar su lokacin da suka je malaman su, inda tura tsinannu ne, suka ɗauki jigajigan malaman su, suka ɗauke su, suka tafi da su Turai, suka ba su kuɗaɗe, suka ba su mata, suka yi abin da suka dama. Suna sanar suka yi musu bidiyo live, yadda suka gama can sai suka nuna musu. Kuma mutum da yake da akwai amana, sai ce kun ga wannan bidiyon ba za mu kunna ba, amma a cire syllabus ɗin jihadi, a cire syllabus ɗin kaza, a cire syllabus ɗin kaza a cikin Al'azhar. Idan ko suke aka karantar da su, to za mu kunna wannan. Yasa wasu syllabus masu yawa a cikin jami'o'i sai wasu cire su ba, kuma suka zo suka tuttusa wasu syllabus ɗin, wasu syllabus ɗin. Yasa to za ku ga ba wanda ka je koyi addini tun sai ka sha wahala, za ka je ta gurɓata ma gida, ga sun tsani baƙar fata, sun tsani baƙar fata, ko zuwa kai karatun likitanci ko waye sai ka sha wahala. Ko wata ƴar wani babban malami da ta je ta koyi karatun likitanci a can Masar ɗin, irin likitancin haƙori haka, ta ce saboda dole za adadin mutanen da su zo wajen misali ko wajen ka za su ka duba musu haƙori, adadin saurin fitarka daga cikin makaranta, saboda kamar project ne.
Ta ce wallahi ba yacce za a yi wani wai fari ya zo wai wajen wannan bakar wai ki zo ki duba mai haƙuri. Ta ce wallahi sun je ƙauye sun samu wasu sun biya su kuɗi sannan su duba musu wannan haƙuri, saboda tsabagen ƙin addini da wani, saboda babu addini a cikin su. Isa a lokacin Muslim Brothers su wannan Ikhwan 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 al-Ikhwan Muslim Brothers suka fito a wannan lokacin, su wannan Hassan al-Banna suka fito suka dinga yin yaƙi sosai a wannan lokacin. Duk da ba mu ce sa Hassan al-Banna abin da suka yi masu kyau ba ne ba kawai, amma wannan abubuwan da suka gani suka fara fitowa suna yaƙar wannan abu har suka zamto kuma sun wuce gona da iri a cikin wannan garin, saboda abin da yake ya ɓaci. To wa'annan su Ahmad Amin din suka dinga zuwa suna ɗaukowa, sai suka dinga koyar da su wa'annan shubohin, suka yi littafi masu yawa a kai, suka shigo cikin Al'azhar suka yi ƙoƙari, duk da wasu malaman sun yi ƙoƙari sun fitattake su. To fa cikin wannan lokacin ba in ba kuma ba, a shi kanshi Abdul Jabbar akwai lokacin da ya je Misra dab da zai fara wannan hatsaniyar na wannan abu, duk da daman yaɗi yana ƙoƙarin yi, suka je suka karɓo kwangilar, shine fa suke yin ƙoƙari suna yaɗa wannan abubuwan. To duk irin hadisai za su fara da hadisan Anas, idan suka ragargaza shi sai su ɗauko hadisan Abu Hurairah. Daman sun ce abin da ya kashi cikin musulunci ba abin da ya kashi yunwa ce da waye da waye, kamar yadda yake faɗa cikin Abu Hurairah. Sai suna kawo wasu shubohi, idan suka gama da Abu Hurairah sai su da kan Aisha, da sun gama da Aisha su da kanka, to sai sun bi dukkanin sabban Musnad sun zo su da gargaza shi. To kun ga da yake su jahilai ne, hadisin Anas da a ce sun san hadisin Anas ne da ba su zo suna wannan ba, da sun yi shiru sun bar wa'ancan mutanen je su, amma ban sani ba. Sai ce musu ku je ku yi karatu. Li halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana, wanda zai halaka ya halaka a cikin hujja, wanda zai rayu akan addini rayu a cikin hujja. Sai suka fito suna ta abu, kun ga jahilcin ya fito fili kenan, jahilcin ya fito fili kenan. To hadisi ne wanda malamai sun kashi, ina ji wanda ya fara kawo shi a cikin Tuhfatul Maulud, ina ji a Ibn al-Qayyim ne al-Jawzi shi ya kawo shi, duk da akwai malaman da sun kashi a cikin littafin sira, wanda Ibn al-Qayyim ya kawo hadisin kuma duk hanyar da take zuwa ta hadisin sai da ya bi ta ya rushe ta a cikin wannan hadisin. Kuma shi abin da yake faɗa, muna cewa abin da yasa ba ma faɗa saboda wasu in aka faɗa za su ce ai kana ba mutum kariya ne, to amma dole ka faɗa abin da yake cewa. Duk da ni kaina koya ne a kowane irin hali, a kowane irin hali, ko korewa ko tabbatarwa kowa ne, ni kaina ba na so a ce misali za ka kawo kamar misali da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka shigo da wani abu na wata halitta kowa, ni kaina ba na son wannan tsakani da Allah. Isa lokacin da aka abin ni ma ban ji daɗin sa ba, kamar wata magana da aka taɓa yi wannan kalmar halaka. Idan za ku duba Imam Malik a cikin Muwaɗɗa, shi ma an kawo wannan kalmar, za ku ganta, za ku yana amfani da halaka mutum ya mutu. A ƙa'idar larabci, idan a larabci ka ce halaka fulanan, ba wani abu yadda za ka ce mata fulanan, wane ya mutu, halaka fulanan, haka yake ɗaya. Yasa shi kanshi Allah ya fice ne kullu shay'in halikun illa wajhi, dukkan wani abu da ku gani halikun, wato mai karewa ne. A ƙa'idar istihlal abin da take nufi shine karewa, komai mai karewa ne su ne wannan. Amma yanzu a Hausa idan ka ce wane ya halaka, me yake nufi kenan? Irin yayi mutuwa irin ta mummunar mutuwa. Kun gane? Kun gane? To shi kai shi lokacin ya taɓa kawo wani misali, yake cewa ina faɗa a larabci idan mutum ya ce halaka halaka wani ba komai ba ne ba, ba kaza kaza ba ne ba. Shi ma a lokacin sai ya kawo misali ce kamar gashi a larabci mata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam a larabci. Kun ga abin da ya faɗa, eh haka ne, ba laifi ba ne ba, amma ne kamata in ya tashi kawo misalin sai ka da wani, kamar ya ce halaka Abubakar ko halaka waye, zai fi sauƙi saboda me mutanen da kake tare. To alaikum salam.
Ala sarai ba nan mai ka bashi.
Yana hannun wannan hannun malam injiniya ko ofis. To kun ga wannan zai fi sauƙi saboda mutanen da kake tare da su kowa ya. To ni kaina ba na son wannan, duk da idan ka duba abin ba wanda ya ce cewa bara ya kulle shi, tunda abin da yake faɗa shine magana ce ta wato cewa yake yi ana so a jingina manzo sallama daraja, darajar da kowa ya kan iya tarayya da ita har da ayan arna ko domin cewa haifan mutum da shayi. Ni kai ina da wani ɗan uwa da shayi aka haife shi. Ana haifan mutane kaza ga irin su Ibnu Sayyad wanda wani malami ka cikin Ibnu Abi Shayba, shi ma isnadi ne ingantacce, an haife shi da shayinsa. Mutane da yawa, mutane da yawa, kowa ya ce akwai wanda ya sani wasu, akwai wanda aka haifa. To kun ga idan na Dan uwanmu da wannan da wancan da wannan za a haife shi da wannan shayin. Idan an ce misali manzon sallama an haife shi da wannan abin daraja ne a wajensa, baya cikin daraja. An gani? Sai kuma magana da yi masururan, wato kwalli, saboda kun ga hadisi ne bai inganta ba, yace shi ma ai daidai da 'ya'yan tumakai ana haifar su da wannan. An gani? Kun ga shi ma me yayi? Korewa yayi, yace misali ai hadisin bai inganta ba, duk da cewa ni a wajena bai kamata ya kawo wannan, bai kamata ya kawo wannan ba. An gani? To amma dai a ce misali wannan shine abin da za a taso da shi, to shi kuma wani abu ne. To amma cikin ikon Allah kun ana cikin wannan abin, su kuma shi ma wanda daga cikin malamai ya kawo cewa a duk wanda ya farki da kaza shi ma annabi ya gani. To abin da zai nuna miki abin san rai ne. Wayanda suka fito suka dinga wannan magana da yan Kwankwasiya, dan shine dalilin da yasa ne magana, dan da niyya ta har gama abin ba zan magana ba. Da yan Kwankwasiya da yan wannan din ake suna yan kogon, duk da su ma ya kamata su yi, da yan wannan da yan wayancan yan Qur'ani da sai suka yi shiru da wannan magana, saboda ne daman ba wai annabin ake karewa ba, gilli ne. Duk da aka ji aka duba wancan magana ta fi muni akan wannan, ta fi muni sosai. Isa da za a ce wai misali za a zo a ce za a zauna akan magana, shi kai shi aka taso da magana, zaki da abin dariya ne. Wani fassara mafarki na rashin mutunci, in kina jin abin dariya za ki kaikale su kansu da zan rantsi da Allah da ce za a kunna abin lokacin da za a zauna a zaman shuran, kin za ki kaikale dariya. Saboda ne abu ne wanda yake abin dariya sosai zaki ji. To amma mutanen da suka fito suka yi wannan magana sun ki kai sun yi shiru. Kun ga wanda da bai taɓa fitowa ya magana ba, in bai magana akan na alƙawari ba, ba za ki ga laifin sa ko? To amma abin da zai baki haushi, kamata ya wanda ya fito ya waccan magana ya zo ya ta zage zage, to tunda wannan ya fito to shi ma ya fito ya magana. Yadda yake gane hukuncin Allah, ana tsaka da abin, ana tsaka da abin, tunda abin ba wai dadewa ba, ana tsaka da abin sai gashi abin kuma ya taso, sai gashi abin ya taso. Wanda duk fassarar mafarkai, duk wanda ya fassara mafarkai tun daga kan Muhammad bin Sirin da kan wannan, duk wanda ya fassara mafarki, in dai kika ji ya ce kai mafarki da raƙumi, to mu na mafarki ne ta kowane ɓangare. Mutuwa, aljanu, kaza, duk ta wani ɓangare in dai raƙumi ne. Saboda raƙumi duk inda aka je shedani ne, shedani ne. In ga to zanen da yake kansa, aljanu ne sun fi miliyan akai, sun fi 100. Duk inda zaka je akan raƙumi, duk inda mutum zai je akan raƙumi ba za ka taɓa sha ba, ba za ka taɓa sha ba. Isa ko sallah ba za ka yi a wajen raƙumi ba, in abincin in ka ci naman sai ka yi alwala, duk inda za ka je. To amma kun ga da aka tayi sai gashi nan mutane sun yi shiru. Kun ga abin ashe ba wai dan Allah ake ba, ba wai dan Allah ake ba, ba dan Allah ake ba. To shawara shine duk lokacin da irin wannan abubuwan suka taso, abin da ake so shine mutum ya sa bakin sa linzami. An gane? Mutum ya sa bakin sa linzami, ya tsaya ya ji me malamai za su ce, me kaza su ce, na Allah wanda ya yarda da su. Idan ya so in sa baki za ka yi sai ka sa baki. Saboda wani abin za ka yi shi ne ka je ka gama zage zage, kuma ƙarshe ka je ka ji kunya kai kanka da kanka. An gane? Da haka wannan shine abubuwan da suka faru, wanda ana ta cewa wasu na cewa za a zauna, ba a so a zauna din, amma mun fi so a zauna din saboda ne a tabbatar da abin da yake na daidai. In ma laifi a kama shi a kulle shi, in kuma ba laifi ba mutane su gane. Amma inda matsalar suke, abin da yasa aka ƙi zaman, saboda an ce idan har aka zauna akan wannan to za a zauna akan wancan. Wannan shi dalilin da yasa ake ta jan abu. Da a ce wannan abin shi kaɗai aka ga duk yadda za a zauna a yi waye sai an zauna. Amma yanzu da wacce matsala ta shigo, an ce tabbas tunda su masu kai ƙorafi, in dai an zauna akan wannan to za a zauna akan wancan. To a nan kuma damuwa take. Allah Ubangiji ya sa ku fahimci addini daidai kuma mu amfani da shi. Ya Ubangiji ka ba mu ikon gane daidai da aiki da daidai, kuma Allah duk ya kuɓutar da bakinmu daga dukkanin mummunan abu da duk abin da zai je ya dawo. Ba mu samu mun yi karatu ba, Allah da sai da magariba insha Allah rabi za mu yi karatu, amma za mu biya bashi insha Allah, ko ba da magariba ba za mu yi karatu, za mu biya bashi ne ba komai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Dawowar mu za ka fara.